Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Thulatha, yau Mardic, ranar Talata, 5 ga wata na 1 na Musulunci, Al-Muharram, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 1 ga wata na 7, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, za mu fara da ainihin wato yin bayani da cewa yau rana ce ta ainihin wato uku ga zama na majalisa CCR, Conseil Consultatif, wato pour la refondation. Kenan yau shine zama na uku, rana ta huɗu da aka yi ouverture kenan. Allah ya muna jagora, Allah ya kama muna, Allah ya taimake mu, ya taimaki ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya da shugabanninmu. Zan fara miƙa safifiyar godiya ta kamar yadda na saba a ko da wani lokaci, wato mutumin ƙwarai ba zai manta da alkhairi ba. Allah ya kai mu a ƙasar Saudiyya, mun zo mu yi aikin hajji lafiya, mun ƙare lafiya. Akwai 'yan uwa musulmi 'yan Nijar, cikakkun 'yan Nijar waɗanda suke zamne a ƙasar Saudiyya, maza da mata, waɗanda sun ba da goyon baya sosai da jin daɗi da nuna farin ciki da yin addu'a ta musamman ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, da yin addu'a ta musamman da mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani. Dalilin da yasa nake maimaita wannan, saboda na yi bidiyo a can domin gode wa 'yan Saudiyya iri yanda suka karrama ni, saboda gani yanda muke tsaye muna jajircewa da ni da sauran 'yan gwagwarmaya domin kare mutuncin ƙasar Nijar da shugabannin Nijar. Wallahi sun nuna mani karamci har na kasa manta abin. Maza da mata sun karrama mu, sun yi mana abubuwa goma ta arziki, ba don komi ba sai saboda mutunci wannan ƙasa ta Nijar da mutunci waɗannan shugabanni namu. Domin ba ita ce rana ta farko da na fara zuwa aikin hajji ba. A, na taɓa zuwa aikin hajji lokacin da babu mu bisa ga irin wanga matsayi. Kuma akwai 'yan Nijar, ana fahimta? To wannan shine abin da ke nuna maka ashe yanzu ba ɗaya da canta ba. Kenan abin ga da kake nan kana yi alkhairi ne, tun daga wasu 'yan ƙasa masu kishin ƙasa waɗanda suke da buƙatar ƙasar Nijar ta zamna lafiya, suna maraba, suna jin daɗi, suna ganin yadda ƙasa take ci gaba ƙarƙashin jagoranci wannan majalisa ta ceton ƙasa, wato mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tchiani. Saboda haka ina iza muku matuƙar godiya. Allah ya saka muku da alkhairi mutanenmu na Saudiya. Allah ya saka muku da alkhairi, abin da kuke nema na alkhairin duniya da lahira Allah ya baku, kuma Allah ya maido ku cikin iyalanku lafiya. Bayani na biyu, shekaran jiya na ga wani bidiyo, tun ma muna Saudiya ba mu zo ba, a tashi gobe za mu zo samedi kenan. Wani bawa Allah yankin mu ne na Tawa, shibika ce aka yi. To ban samu damar sauke bidiyon ba balle yi commentaire a kansa. An yi shibika, hatsi ga sunan sun hito su yi kyau. Ya ce ya kamata a faɗa ma malaman nan na Nijar su tashi tsaye su ci gaba da yin addu'a. Alherin nan dai da ke biye da ƙasar Nijar ko yanzu yana nan. A ci gaba da yin addu'o'i, ga damana nan mai albarka ta zo. To wannan shine abin da ya isar da saƙo cikin yanar gizo, kuma Allah ya sa mun gani mun ji. Saboda haka za mu ƙara iza wannan saƙo gaba zuwa ga 'yan uwa musulmi, almajirai da malamai da uwayenmu malamai wayanda ke zaune a cikin zawurra da ma al'ummar ƙasar Nijar gaba ɗaya. Wannan addu'o'i da kuka saba aka yi ta yi dare da rana, ka a fasa, ka a zubar da makamman faɗa, a yi tsaye tsayin daka yanda maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar sun kaki zub da makamman faɗa game da makirci ga ƙasarmu da shugabanninmu. Ku da ke da gaskiya, kar ku yarda ku taɓa yin ƙasa a gwiwa. Ku ci gaba da yin addu'a. Saboda haka ruwa ga sunan suna sabka. Jiya ma nan ga a babban birni Yamai, tun daga wajen ƙarhe 2 na ma abin nan na dare har dai subahin ta kusa yi ana ruwa yankin da muke. To kaga alhamdulillah akwai albarka.
Akwai albarka. Kina a ci gaba da yin addu'a, Allah ya sauka mana da albarkokinsa, Allah ya sauka mana da tsarewarsa, Allah ya tsare mana shugabanninmu. Dukkan wanda yake nuhin ƙasar Nijar da makirci da sharri, idan a jahilce yake yi, Allah ya shiryar da shi, idan kuma a ilmance yake yi, to Allah mun gama ka da shi, Allah ka yi masa abin da ya dace da rayuwarsa. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabanninmu, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa. Wannan bawa Allah da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan tafiya suna da kyaukyawan zuciya, suna da kyaukyawan tunani game da al'amarin ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Allah ka shiga a cikin al'amuransu, Allah ka shiga a cikin al'amuransu, Allah kakka bar su da iyawarsu, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ƙara cusa musu tausayin talakawa a cikin zuciyoyinsu. Ainihin bayo Allah, sozawa da jandarmomi da gardodi da polisai da duwane da eaux et forêts, duka wani jami'in tsaro da yake kai kawo yana sintiri domin kare rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma, Allah mun baka amanar su, Allah ka tsare mana su, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka kare mana su daga sharrin masu sharri. Ya Allah, duk inda dan ta'adda ya bullo a ƙasar Nijar, Allah ka tona masa asiri, Allah ka ba da nasara ga jami'an mu akan sa. Ya Allah, duk inda 'yan ta'adda suka buya a cikin ƙasar mu ta Nijar, birni da ƙauye, Allah ka tona musu asiri, Allah ka bayyana da su ga jami'an mu na tsaro, Allah ka ba jami'an mu na tsaro nasara akan su. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.